Waɗannan amma na zo na siya wasu sababbi waɗanda suka fi waɗancan ma.
Kai ba ka wasa da kuɗi.
Ba za a zanna ba ai.
Haka ne gaskiya. To ya za ka zo bikin ajin a gidana?
Kwarai da gaske mana, yau zai hana. Ai mu ne gaba gaba, mu ne ƙirjin biki yayi.
Yauwa, saboda so nake a zo a yi biki na ƙarshe, ajo nake so in shirya wanda ba wani ƙarya a wurin kurin levels sosai za a nuna.
Dan ma kana ce mana haidin ɗinta ka wani ɓoye ta gefe ba ka son mu saba da ita.
Kai banda abin ka sai in sako mace a moto ina yawo da ita duk inda zan je a gani. Ai ƙananan yan bariki ke wannan. Manyan burage ai dole a ɓoye ta.
Ba ai ka san ba za a ma haka ba ai.
Ai kuma illa ai. To ya ke ciki? Yanzu mu shiga cikin mu samu saboda yunwa da
Eh, yanzu nan ina hanyar shigowa ma haka yanzu nan na shigo. To ya za a yi kenan? A'a, kawai yanzu da na sauka duk inda na sauka zan maki waya. Yau eh, ina sauka zan maki waya in gaya maki hotel inda na sauka da room number na. To a tsaya mana, ya batun kaya, ya batun kaya. Ba ki da dama ba. A to ake kin san hannuna ai. Irin ki ce hannuna ai. Yadda kike yar duma-duma kin san ni ba na son siraran mata ba. Yauwa, ba na son siraran mata, masu ɗan kumari nake so. Ya to ai san kuma na sirara fi sabilillah sai ka ce yawwa. Aha. Ba ki da dama, kake damu, kake damu, akwai kuɗi, akwai kaya kawai. Kawai da ni buƙata ta ki samun man irin choice ina. Yawwa irin yawwa eh kin gane dai choice ina irin waɗanda nake so kin gane. Kar ki ji komai kawai da na sauka zan maki waya. Ina sauka zan maki waya sai ki shigo. Alright, to shikenan nagode. Kai. Jamila mai kala kala, keke da doguwa, keke da gajera, keke da fara, keke da baka, ke hadda ma wankan tarwada.
Salmanu kenan, ya aka yi? Ya kwana biyu.
Lafiya lau, wannan ita ce ƙawarta ki?
Ita ce ƙawata, ai mutum ne birnin Kebbi ce.
‘Yan mata, ya sunan ki?
Sunana Zainab.
Zainab. Wow! Jamila, na ga tana ɗan jin kunya haka ne.
Ai ka san sabuwar ya kace wai an ce mata je kika gani kuma ta zo mu ta gani. Mu kuma za mu ci gaba da gabatar da ita zuwa gare ku.
Wannan gaskiya ne.
Dan yanzu haka ma da igiya auren ta.
Aure kuma?
Aure mana.
Aure fa kika ce?
Aure mana. Yau mai aure nawa ka nema?
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai da gaskiya.
To, kawai mu je mu yi abin da ya kawo mu. Mun kuma mu kai in baka shirya ba mu kuma dama kasuwa muke.
Ni a shirye nake. Yau wani shiri kina kallon dama ba a nan na sauka ba ai. Kawai dai yanzu zan ɗebe ku sai mu tafi inda na sauka. Ai mu shiga mota kawai mu je. Zainab, Zainab. Shiga mota mu je. Ai, Jamila wannan ta take na
Gane kin gane duk wannan ba wani matsala ba ne, kan ki damu.
Ke ƙaramar ƴar bariki. Ke wallahi ke ma kin san ni ba sa ake bace. Mage da wurin da kike a cikin garin nan waye bai san ki ba, barikin da kike ai bai kai ɗinka miki kayan jikin ki ba. Ke da kanki kin san ni ba sa ake bace, ko uwar ɗakin ki ta san ko ni wace ce. Don haka wallahi ki shiga taitayin ki. To ma meye ma zaki gaya mu? Ai ba ma abin da zaki gaya mu. Don wallahi tallahi ni na wuce sa'an ki. Barikin ki bai je ko ina ba kuma sai na nuna miki ni uwar ki ce a bariki. Wallahi tallahi ki kiyaye. An gaya miki din ba za a gaya miki ba ke wace ce? An gaya miki. Ki je ki faɗa duk uban da zaki gaya an faɗa miki.
Wace ce wannan wai?
Wata yar iska ce wallahi take so ta raina min hankali. Dan Allah da Annabi kai haƙuri, ka ji kai haƙuri.
A ba komai, a ba komai, ya wuce ai. Yauwa, Ale Taju, wannan ita ce Jamila wacce nake baka labari. Jamila kenan mai kala kala, mai haja. Yauwa, abin da yasa dama nake son na haɗa ku.
To.
Duk sanda ka shigo garin nan ko bana gari, in dai kaga Jamila, to kaya dai akwai su.
Ye.
Kwarai da gaske.
To ai kai ai baka sani ba.
Eh.
Ya ainihin Allah na tuba magana wasu kaya adaban ai nan lafiya lau kawai.
Ah, Jamila ma?
Ayo Allah na yi mana. Allah na tuba ai kawai ni nan ba wata matsala kuma yayi
Ah, to ai baka da matsala ai.
Allah ko kai wallahi tallahi.
A lafiya lau ai. Ai ne ta zo.
Jamila,
To ai lafiya lau.
Alhaji, lafiya ƙalau.
ina gajiya? Madalla.
Sannu.
Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi. Ni tunda na riga na ga waje ita ma ta gan na ganta.
Eh.
Jamila, ni dai bako ne.
Alhaji.
Abin da nake buƙata a riƙe ni da amana.
Ba komai Alhaji, insha Allah. Insha Allah.
Ko ba haka ba?
Bare da gaske.
Ka san ita harkar bariki sai ana dan ba da amanan nan, in ba haka ba abubuwan sai su zama abin nan. Eh?
Haka ne Alhaji.
To yanzu ba da ke za mu tafi ba. Ina ganin barin ki za mu yi ki tafi, in mun je na gama shirye-shirye na kawai sai in zagayo yanzu sai in ɗauke ki. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne, sai ka hawa daidaita sahu kenan.
Eh. Har sau?
Eh.
A haba. Bari dan ka bari ka. Za ki dan hau mota. Ko kuwa? To gashi.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
Yau wata Jamila.
Eh.
Sai mun yi waya kenan insha Allah.
To shi kenan.
Eh, gaskiya ne.
To shi kenan sai mun yi waya.
Jamila kenan. Ai kai
Ka ga wuri kenan.
ai na gaya maka. Kar ka sake ma ni mun wata magana har ka gama zaman garin nan.
Eh, wannan ta yi.
Ga masauki na. Yau ne. Ai na gaya maka. Yau ai kina Allah tuba. Yaushe zaka tsaya kana wannan can abin nan? Ai ba ruwanka da wani magana wani wai.
Abu yayi. Ai abin da nake so da ke shine daga yanzu duk sanda na shigo cikin gari zan latso ki a waya, in baya gida kawai sai in faɗo.
To ai shi barikin haka. Ah, ai ita bariki haka take. Sai yana nan ko baya nan, ko yana nan ko baya nan zaka iya zuwa.
A haba. To ai kin gane, kin ga irin abokina ne, in ya gani na zo wurinki zai tunanin wani abu tsakanina da ke.
A'a, kar ka damu, ba komai.
Ba komai ko? Babu damuwa, yanzu abin da nake so da ke shine za mu shirya wani plan very soon. Za ki ce mai kawai za ki je ganin gida. Kin gane? Ni kuma kawai zan mana visa. Sai Dubai. Mu je mu sati 2 mu huta.
Don Allah.
To ya ke gani ne?
Wow.
Yanzu ga wannan.
Me wannan kuma?
Wai kuɗin katin da ke kona ne sai da muka yi waya da ke.
To ai wannan ni ya mun kaɗan.
A just ki sa kati kawai. Kin ga goben wande zan tura maki 100,000 account. Kar ki damu.
Kana nufin wannan dai kuɗin kati ne kenan.
Just ki sa kati kawai.
Ina daɗi an yi da mutum ya ji. Sai a ba mu alhakin ganin ido.
Kowa ware ya gani wallahi. Mun gani, wallahi tallahi mun gani. Don haka a ba mu namu.
Haba an ci dan Allah hada irin wa'annan kin san mutum ba natsuwa sai girma ke kamar ya dafa wutar lantarki wannan abu sanda mi tsaye. Mene ne haka dan Allah? Gaskiya ba haka aka so ba dai dan Allah.
Waɗannan dama sun tsaya ne dan in fito.
Kun ga ku daina min.
Oh, ashe da cin amana ba mata kaɗai ke yi ba har da maza ma. Ai to dai mun gani sai a ba mu alhakin ganin ido.
Ku yi haƙuri mu je daga ciki in ya so ni na ba ku.
A'a anti, wallahi dina mana abin wallahi anti, ba naki muke so ba.
Ko ɗaya abin da kamar ya Allah da kishin matsiyaci nashi muke so billahi ne.
Wallahi tallahi nashi muke so. Don haka a ba mu goma fasa kwai wallahi.
Shikenan, shikenan, rabu da su kawai.
Goma fasa kwai wallahi.
Rabu da su kawai. A'a shikenan.
Mu fasa. Oh, mu je a ba mu wallahi mu je.
A'a na ce ma shikenan kawai. Ku zo mu je mota zan ba ku nawa.
Kai kai
Wannan
Ku zo mu je mota.
da haka zai je askin doki a ni ba haka nake so ba kana ce kana ta wannan kamar wanda zai je.
wannan sandami.
Ku biyo ni mana zan ba ku haba.
Mu je.
Da gani wannan ya daɗe ya kware da kame agwagin jama'a sai wani haka yake tsaye tsaye menene haka dan Allah.
An jima. Wallahi.
Kin ji? Allah ya sa mun dawo daga library. Baki ji ruwa ba?
Allah ya taimake mu mun dawo ɗaki.
Waya na ga kina ta hamma.
Ai kin san mun sha dai wahalar laccan nan ko?
Ai na gaya miki lecture nan akwai wahala gaskiya. Shin muna labarin mu ɗazu ba mu iya ba.
Ai daman na faɗa miki tatsuniyar gizo baya wuce na ƙoƙi.
Kin san ni malamin nan dariya ya bani? Kin ga yadda yake ɗaga min gira? Sai wani bari yake kamar zai mun ƙwace.
Ai har ƙwacen zai iya miki domin ba ƙaramin aikinsa ba ne.
Allah! To ai ni kin ga kuma ina yi ba zan yi da malamai na ba saboda malamin ka matsayin ubanka yake. Bare ma ban yi, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Maimunatu, ina mamaki yadda kika san halayyar malamin nan, ko kin taɓa shiga tarkon sani?
Ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta domin aka tsige cikin san bakin gani ne da ita ba. Ke dai kawai ki yi taka tsantsan da shi.
Allah. To Allah ya sa mu dace. Amin.
Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ba ni namba.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani. Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ba ni namba.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani.
Kai baba, ya kaga gari?
Haba Alhaji. Gari kai Alhaji, kaga titina wadaci.
Wallahi.
Ga menene ake ce musu wannan fitilu?
Wallahi security light.
Eh, menene mai amfani da rana ɗin nan?
Solar system ba?
Solar system.
Kai baba. Yi wata yarinya ba.
Kai, wannan a baki sama sama wannan ani ban dila irin wannan sun yi kanana.
Kallata ba. Kallata ba. Ka ganta? Kai, tsayawa zani baba.
Amma fa Alhaji, to aka ji da Allah.
Eh.
Na ga yarinyar nan kar aje a tadda ta yi, ka san fa wancan aikin kai kai shi. Yawa abin da nake so ka gane, saboda wallahi in dai normal dole ka bar mana aiki.
Eh, gaskiya ne. Eh. In mata sanu ko?
Sannu.
A in ba damuwa ki dan shigo mu rage maki hanya mana. Yawwa, shigo shigo. Kai baba, mun fito da kafar dama fa.
Habba Alhaji, ana ma faɗi.
Ai tafiyar nan ta yi kyau.
Wannan irin uses Alhaji and the material.
Eh, dama kai aka faɗa haka tun da kaman wayo ba.
Kai ka buga wancan aikin Alhaji.
Ai mun fito da kafar dama gaskiya.
Na?
Mun fito da kafar dama. Ko in ce kai ne ka fito da kafar dama ai.
Wallahi ciki na ki dan katsawa ne.
Iye?
Eh, abin da kuma ga ma akwai wani serious issue wanda na an so wurin mai gida, kuma wallahi ka san mai gidanmu da zafi.
A haba. To ya za a yanzu kenan?
Wallahi tallahi. Abin da ya kamata ku ajiye nan.
A nan?
Ku ajiye nan, kai aikin nan kawai.
Yanzu in tsaya kenan?
Eh wallahi kawai. Eh, fakin nan kawai.
A hanya fa za mu sauke.
To a hanya a cikin gari nake alaji. Kai ni ku ajiye nan kawai ka buga aikin nan.
To bebin nan ba.
Haba. Baby, kai aikin nan alaji. Ka san ban da matsala ai. Bye bye. Yawa.
Wuce, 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 mu je, mu je. Na ce wuce, wuce. Ki tafi nan gidan ba dai gidan ku ba ne ba ko?
Hajiya Maryam.
Gida za ta. Wuce ki.
Ke magana nake miki ba Maryam.
Wuce. Tunda ke baki san arziki ba wuce.
Tsaya da Dan Allah, wai ke ba ki saurare ba ne, ba ki saurare ba ne saboda Allah.
Na ce ki wuce ke gidan uwarki. Ina sauraron mai gida.
Ya za a yi yarinya kawai bayan an riga an yi sallar magariba a isha ake neman ki kuma ki za ki zuwa ta tafi gida. Ba bari mana sabar tafi mana ma ta
Ba zan bari ba.
To me dalili?
Na ce ba kai kowa san dalili ba zan bari ba.
Kamar na kowa san dalili.
Kai kowa san dalili ba zan bari ba.
Amma Hajiya ni kina ban mamaki wallahi wallahi. To yanzu tafiya na ce kenan ko ƙwaya?
Yanzu ka nan gidan da ba ta kwanan shi yau.
To shikenan. To na ji.
Wuce.
Na ji shikenan. Za Kin ga ungo ke karɓi karɓi ki hau mota.
Wuce na ce mai.
A ba ta mota ba.
Ba za ta hau ba. Ta je ƙasa. Ƙasa za ta gida. Ƙasa za ta tafi yanzu. Wuce. Ja kayan ki. Wuce. Wuce.
Hajiya dan
Na ce ta kayan ki wuce. Wuce. Je ki.
Ke saboda Allah ke fa ki ga muke cin yarinya na kuma reniya ce. Ubanta ya rasu. Kuma shi ke naka zaki wulakanta masa mareniya Allah ta'ala cikin dare ta zuwa ta tafi gida a ƙasa kuma. To menene ya aka yi? Ha? Ya ta ce ba. Bari jin rakata.
Mace ne.
Waki ya ce maka da yanzu haka zaki fita saboda Allah haka zaki fita ke kina mata aure haka zaki fita waje.
Makogoron liman.
Ni makogoron liman?
Kwarai ko.
Shikenan. Ban 500 ɗina.
Ba ni ba da.
Ita ma kin riƙe?
Na riƙe.
Kin kyauta. Na ji na gode. A cikin gida nake riƙa mun wulaƙanci na gode. Shikenan. Wani ba ka ce za a yi daga kawai za a raka yarinya?
Amma yi.
To shikenan. Kin kyauta na gode.
Kebi, kebi duniya sai Allah. Kebi sho. A'a. Awalau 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 lattijan zamani. Awalau awalau kebi duniya sai Allah. Masu kuɗi da su da 'ya'yansu a mota. Tambari a je ka sama'u. Ai da mutum da bai da gaba gaba. Da saka kana gidan ruwa. Kebi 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 duniya sai Allah. A'a. Ruwa ana ruwa sama ruwa ƙasa. Allah ka ji gabar mana soke ta ce ruwa sama ruwa ƙasa. Yau ni na ga ruwa kuɗi wurin kebi. Ga Salmanu mai sharri shashan hetali. Allah ka ji ka dattijo Salmanu. Salmai Salmai Salmai. Ana nan ana ta gwangwacewa. A to ai duniya ai da kai da shi duk ɗaya ne. Abin duk ɗaya ne. Ali ya ga Ali ne. Wallahi tallahi Ali ya ga abu ne. Sas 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 wallahi. Yawwa haka nake nihi. In tambari a je ka sama'u. Damuna ka zamar mata ba a saki sai kin yaye. Wannan magana haka take. Kiran su daga ka wuce a haka a kwanta ta. Wannan magana haka take masu ruwan naira. A kana mai hadarin naira. Wannan magana haka take. Muna ba mu muna ba su. Wannan magana haka take. Ai Allah shi kai mu ranar ajo, ranar rawa ta ci ubanta. Akwai alanta kosai akwai alanta kurege. Wallahi. A tashi lahiya sharce ce. A tashi lahiya sharce ce. Kebi kebi.
Alherin Allah ya kama biki shagali bire da yau. Bikin Hajiya siya ma yau babban ajanta. To duk wata ta arziki yau za ta zo ta gwada al'amarinta wallahi. Hajiya Nabila ta fara cewa before in haɗi ma kowa abin da ya baki. Ta baki naira 150,000 ta ce ki haɗa da haƙuri kin san yadda ake. To kuma Hajiya Ladin Goma.
Ita ma ta ce ta baki 100,000 dan Allah ki haɗa da wani kin abin da ake ciki yanzu. Bayan nan kuma sannan ku da zuwa, muna muku sannan da zuwa kabo da ku kabo da an zo lahiya. A hajiya an taho kenan kabo da kushe da ore oyoyo dan Allah. Ita ma ta ce ta baki naira 250,000. To kuma ga Alhaji Kabiru nan ya zo. Alayhi kebi kabo da kai dan Allah na dafa ka da alheri. Alayhi Kabiru yau za ku ji babban kyauta. Eh, ta zo. Ya zo mata da wata ran tsamemiyar mota nan zai ba ku.
A cut.
Ai sai ka je ka ji ko me faɗa.
Shi zai ya hoto ka zai yi
Zan kira ka ai ka zo
Oke,
sai ka ji.
gaya.
ai,
Kana so ka
Pick up.
Muje.
saurari me zan bayar.
Action! Ga Alhaji Kabiru ya zo.
Sai ka koma kusa da shi nan inda ka fara.
Ga Alhaji Kabiru ya zo. Action!
To jama'a, kuma ga Alhaji Kabiru ya zo. Kebi, na dafa ka da alheri. Jama'a, hahaye! Alhaji Kabiru, Kebi Master, masu abin haɗi, ya ce ya baki babban mota ta naira miliyan 50. Saboda jin daɗi za mu ɗauko babban mawaƙi ɗan ƙungiya da ƙwace a sharci Alhaji Sunusi ana sabon unguwa ka. To kun ji. Babban abokin Kebi, babban amini, shi ma ya ba da naira 550,000. A babban ƙawa Jamila, ƙawar arziki. Kabo da gidan Allah ta ba da naira 350,000. To, ta ce jama'a tana maku godiya, ta gode, ta gode, Allah iban zaman tare. Kuma ta ce za a kira babban mawaƙi, ni ma zan kira shi da kaina, babban mawaƙin na ɗan ƙungiya a dafa a sharci Alhaji Sunusi ana sabon unguwa Katsina. I, cas, ta ce tana so ke biye ya to ya rawa, za ta ba shi gida ya ɗaura ga ƙugu a lalace. Idan Alhaji Sanusi ana sabar unguwa Katsina, idan ka shirya sai ka taho a daga a ralle.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro wa ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komi ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar ‘yan mata ce in ji Anu mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Anusa nusa mai waƙa na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai konko, mai konko sila mai waƙa na Maraɗi. A sana'anu nan nake waƙa studio na zamani, a Katsina layout zani ba ku labari. Bari dai zani fara yin waƙa, in gaida masoyanmu maza masu ba mu alheri, da mai bani zane waƙa, in gode masu daidai ne, dan sun kula da mai waƙa Sanusi. Ga Rabi'u ya zauna ‘yan yaro da shi da Zayyana, kusa kiɗa na yi waƙa. Salisu namu mai jita solo kaɗa ka ba su mamaki, kai dai kaɗa jita ni.
Saka tsinke. Allah wayo Allah, Allah wayo Allah, a nuna tuno da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. Ashe dole ne idan ajali ya zo duniyar gabarta, kulle nafsin za'iqatul maut, duk mai rai dole yake mutuwa. Ku yi haƙuri masoyanmu, ku yi haƙuri masoyanmu, masoya gun Sila mai kwanko, mai gwangwani. Waƙar ta'aziyya ce ga mawaƙanmu dole in yi ta. Alhaji Shata Mamman, Allah ji kansa ya shuɗa. Alhaji Sa'adu Bori shi ma Allah rahamshe shi. Nasa Hassan Garba da Sani Sabulu na Kano ma shi ma Allah rahamshe shi. Ali Makaho ya shuɗa, Allah ka rahamshe shi. Na tuno da Alhaji Taya shi ma Allah rahamshe shi. Sani Agusa ya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Alhaji Ɗan Ƙwairo Musa Allah rahamshe shi. Na ramba ɗaya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Sauran mawaƙanmu, Allah ya ja da kwanansu. Kun ga Shatan zamani Allah ya ja da kwanansa. Maliyar na gode, a fankace ce ma a gaishe ka, su ma 'yan gezuban da na gode, 'yan su gana yaba halinsu. Ibrahim dan komai waƙa Allah ya ja da kwanansa. Maryam Fantimoti na gode, Sangandala a gaishe ta. Mahamudu na gode, mai dawayya a gaishe ka. Sadi Sidi da ranarsa, Adamu Hassan na gudu, kai ma na yaba alheri. Asnanik Nazifi na gode, dan sun kula da ni anu, sun kula da ni anu. Ya Allah ya kyauta ƙarshen mu, mu ji daɗi.
Ai momi karatu akwai wahala akwai daɗi.
Daɗin shi yayi wahalar shi yawa. In dai har ka tsaya ka kula da abin da aka koya maka. To ai yayi komai riba. Saboda duk abin da ke gani na gidan duniya da abu mai nagarta ai shi ke da inganci.
Wallahi mumma wani malami ne nake shakku saboda baya da kirki.
Ba ki gane abin da ke koya miki ne?
A'a, mum ina yin karatu fa. Kawai ɗaliban makaranta ne suke kuka da shi.
Ki ci gaba da addu'a. Kuma ni ma zan taya ki da addu'a. Kuma ki kula da abin da ake koya miki.
In Allah ya damu shi ya sa mum nake son ki.
Shikenan. Zan taya ki da addu'a insha Allah. Kuma mahaifinki in ya dawo daga Katsina zan gaya mishi, shi ma zai taya ki da addu'a.
Wallahi mum duk lokacin da Abba ya je Katsina, duk bayan sati 2 yana zuwa Katsina. To in ya je yana zuwa makaranta wurin. Yana taimaka min ƙawayena sosai.
Allah.
Ah, yana taimaka musu sosai. Ga maki har so suke zo makarantar nan.
Ai arzikin ki ne suke ci. Da abin da suka ci ai albarkacin ki ne.
Ah, Siyama.
Hello. Shikenan kuma ƴar uwa babu ko waya?
Wallahi ki haƙuri da Allah, abubuwa ne suka yawa. Ina so in kira ki ban kira ba.
To shikenan ai ni gashi na kira ki ko?
Na ga saƙon kati har na 5,000. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Allah sarki. Babu komai, yaushe zaki dawo makaranta?
To, ina so in dawo nan da sati 2.
Okay. Da Allah idan kin dawo ina so ki ziyarce ni.
Insha Allah zan zo da na dawo, dama rashin lokaci ne.
To shikenan bari in baki ki bacci sai da safe, na gode.
To shikenan, na gode.
Bye bye.
Ta mutu.
To wai yanzu dan Allah.
Aziza yar baba. Aziza yar baba. Kin da daga ina?
Dan Liti, na ɗan je anguwa ne na ce bari in shigo gida nake ta sauri.
Wallahi Aziza, ke kyakkyawan mace ce wacce ko cikin matan Larabawa aka halice ki sai haka.
Dan Liti kenan, kai dai baka gajiya da su.
Babu wata sokana Aziza, gaskiya ce, ke kyakkyawan mace ce.
Wani irin kyau kuma?
Aziza, wallahi ko madubi bai kai ki haske ba.
Dan Liti amintacce na, wai me kake so ne kake ta koɗa ni?
Ba ni buƙatar komi bayan in ganki gabana. Ina kallon kyawun siffofinki masu kwarjini.
Kaga dai yaran gidan nan ba wanda nake jin daɗin fira da shi irin ka. Dan haka zan zo bayan sallar magariba.
Da kaukin kyauta. Ba na jin daɗin hira da kowa in baki ba, kyakkyawa ba kya kwantai.
Shikenan ɗan Liti, na tafi. Sai an jima. To shikenan.
Alfi?
Aka dai baka zuwa kai.
Yaya?
Baka zuwa.
Me haka?
Kai mun je ne na zagaye ta ba na gwada mata flowers ne saboda an yi ruwa.
Saboda an yi ruwa? To fulawar kai karsa fulawa? Nace kai karsa fulawa?
Dadi, ka san ina son ganin fulawa kuma in ji ƙamshi.
Wuce da ke mutane wuce. Wuce ke mutane wuce. Kaka sha sha sha. Kuma shikenan saboda tsabar wulaƙanci wato ka rasa bar zaka gwada fulawa to sai Aziza? Kai gidan ku ne nan? Nace kai gidan ku ne nan?
Ba gidan mu amma a haƙuri ba za a sake ba Allah ya.
A rasa duk wanda zai gwada mata fulawa sai kai? Billahi la ilaha illa huwa kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni. Kada na ga maka?
Haƙuri Allah jan Allah ba za a sake ba.
To ka saurare ni da kai. Daga yau in na sake jin ko da wasa wai ka wani zagaya wani kana wani gwada wai Aziza fulawa sai da kai ɓaci. Na taɓa ganin hauka irin wannan haka ake yi. Kawai shi ke da kuma sai ka zo zaka mutane hauka. Ta sama ka buɗe min jaddi. Ta saka buɗe min jaddi.
Ake ba na jakan nan ai da nauyin kashe ki wallahi ƙara nauyin kashe ni. Ai ko dai wallahi.
A ka fita uwar ɗaki ne dan Allah wannan shar da aka fuska ta shar da an sha kurkur.
Eh, kuma haske ne na fita ba nan ba. Haka tunanin so shi to Allah ya bata abinta.
Wallahi yau uwar ɗaki na sai ina za a haka yau.
Zan je sabon layi ne, zan je in ɗauki wani mai kuɗi ne.
Reza ke ba kawai yan gari har sun saba. To alkawalin Allah ya kwana gidan da za a samu tare za mu tai.
Ah, ku rufa min asiri.
A yau na rufa asiri.
A yau menene menene?
Ne
Abin da ne dan nan bai haɗu da mana kiri.
A wallahi kowa ma dai ya gani. Ai gode. Uwar mu maganin kukan mu. Allah shi ƙara miki lahiya uwar mu da tsawon kwana.
Reza ke ba kawai yan gari har sun saba.
Wallahi.
Kai Alhaji kullum ana nuna maka ga annabi amma kana rantse ido.
Ko dai ni ina nuna maka ga annabi kana ritsa ido.
Ah, yo ai gaskiya ce na faɗa ai. Harkar nan fa tare take da ƙasar rana tare a buɗe. Alhaji kowa ya riga ya san kai kowa yi. Alhaji Allah ya hore ma manyan motoci. Alhaji Allah ya hore ma wa zamani irin waye wannan ta zamani kana da ita. Alhaji ga 'yan banzan kuɗi kamar su ci kansu wanda kuma dukiyar nan taka ce ba wani ba ne ya sanya hannun jari a ciki balantana ya tunanin ko za ka kawo mai matsala. Kai ne kake juya abinka. Ka shigo mu dan shiga da kai cikin 'yan harkokin nan kai ma ka dan taɓa ka je ya suke.
To Allah da ya bani arziki ko kuɗi, ai ya bani ne domin in aikata abin da yake so a aikata. Allah ya halicce ni ne domin in bauta masa. Kuma ni kuɗi na zan yi amfani da su don in yi ibada da taimakon jama'a gobe in samu aljanna. Amma ba in yi amfani da su ba in zama kadangarin bariki.
Ai kaji, kai matsala kake nan. Kullum da mutum ya zo ma da harka ta karuwa, ta ci gaba, ta zamani sai ka dinga kawo mai wa'azi, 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 wa'azi. To kaga ni ba wannan ba. Kuɗin ka ka riƙe su. Ka zo dukiya ta aljihu da ita za mu dinga shagali da su. Mu je ƴan ruwan giyan nan in baka kaɗan kurɓa ka je yaya take idanunka su ƙara buɗewa sannan kuma ƴan matan nan ka ɗan fara neman su kai je ka ko gilli ce ka ɗan fara taɓawa ka san yaya harkar nan take yaya abubuwan nan suke ne.
Gilli?
Eh mana.
Ni zan nemi gilli?
Ah, me
Duk ga ban ma nemi matan kirki ba sai gilli.
To da gillin da ƴan matan duk ba ɗaya ba ne ba.
Yanzu Aminu baka tunanin a rayuwa ire-iren mu ma wanda ba su yi aure ba za su yi aure? Ko baka tunanin cewa kamata dini tunanin abin da kai fa za a yi maka. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Duniyan nan ya kamata ku bi ta a hankali. Kuma ai zamani ba hauka ba ne, kuma kuɗi ko dukiya ba hauka ba ne. Allah ya baka ne domin ya jarraba ka.
Naji shikenan. Ko ka ki ko ka so harkar nan sai na saka a cikin ta, sai ka taba ta, sai ka jera take. Shiga mota mu tafi.
Ni ba zan taɓa yi ba.
Shiga mota mu
Insha Allah ta'ala. Eh, zan dai raka ka amma ni ba zan.
Ni ban ga sunana ba.
Kamar ya mutu sunan ki ke ƙara duba.
Abin da zaki tunani shi duba halis ɗin nan ya samu gidan.
Wallahi toki wallahi na gode.
To me ake nufi ni ban ga sunana ba? Yana nufin na faɗi?
A'a, ke dai ki ƙara duba.
Yarinya, mun gamsu da duk abin da muka yi a cikin wannan wayar taki a matsayin shaida da kuma hujja. Saboda haka nan, mun ɗauki alkawarin hukunta duk wanda muka samu da irin wannan laifin. So an ga wayar. Insha Allah, za mu ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka dangane da wani abu. Saboda yin haka cin zarafin malaman makaranta ne da ita kanta jami'a. Da ki haƙuri. Insha Allah gobe ki tabbata ƙarfe 8 jami'ar ofis.
Thank you very much.
Malam Jamilu, mun gaji da keta haddin da ke ma ɗaliban makarantar nan. A da ana kawo ƙararka, amma ba mu ɗauki wani mataki a kanka ba, saboda ba hujja ba dalili. Amma wannan ya isa. Mun gamsu da hujjojin da mu samu da kuma shaidu. Saboda haka hukumar makaranta ta sallame ka sakamakon keta haddin ɗalibai da cin zarafi da ke yi. A matsayinka Na malami mai koyar da tarbiyya, wanda kuma yin haka laifi ne a dokar ƙasa. Saboda haka nan mun sallame ka.
Ni abin da nake
Ba na son jin komai da wajenka. Tashi fita. Ke kuma ki je ki ci gaba da karatunki. Zan bincika in gani idan har kin yi jarabawa zan sa a gyara miki. Allah ya kiyaye.
Gode ƙwarai. Allah saka da alheri.
Aziza, gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo. Domin tun ranar da muka haɗu da ke, na so in ƙulla ƙawance da ke saboda jini na ya haɗu da ke.
Yar uwa, ai ni ke da godiya. Irin wannan kulawa haka?
Babu komai. Me zai hana ki tattaro kayanki daga hostel ki dawo nan? Saboda ina ganin idan kika dawo nan za ki fi samun kwanciyar hankali kuma duk abin da kike so za ki samu a nan.
Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ga iyayena makaranta suka turo ni. Ya za in dawo wani wuri?
Ai duk da haka ba wai wani abun ba, ina nufin idan kika dawo nan duk abin da kike so irin ba za ki rasa ba, in karatu kike so ki za ki zauna ki cikin kwanciyar hankali.
To shikenan, zan yi shawara.
A'a, babu wani zancen shawara. Kawai ki tashi mu tafi mota mu je hostel mu kwaso kayayyakin ki. Gida gida.
Da wuri haka?
A'a, tashi.
Aikin banza, aikin wofi. To duk mai za ta tafi. Wallahi duk mai za ta tafi. Ni za a maida sakare? Ha? A maida ni sakare? Bai wa wallahi. Wallahi duk inda yaran ne yake, wallahi sai na sa jami'an tsaro sun kama shi. Sai na sa an kama shi. Daga shi har dangin su. Ni za a zo a yi macin kashi cikin gida, bai wa wallahi. Kamar ni wallahi bai wa. Ke kuma da ke miƙe na zaki?
Inda ka kori 'yata nan zan tafi.
A to yanzu ya kike ni? A taƙaice wai ya ma kike ni? To wallahi wannan yaro, na rantse da Allah, wannan yaro sai an ɗauko mashi 'yan sanda. Zan sa jami'an tsaro sai an kama shi da shi da dangin su duka sai an kama su.
Dakata Alhaji, wannan magana duk ba na 'yan jami'an tsaro ba ne.
Eh.
Idan ka ce za ka ɗauko jami'an tsaro kamar ka daɓa wa cikin ka wuƙa ne kuma ka tona wa 'yarka asiri.
Yo tona asiri, yo tona asiri har ya wuce a kuma sama da yata cikin gidana.
Ni dai na faɗa maka Alhaji, ka ƙyale shi kawai. In kuma ba za ka haƙura ba, to ni zan bi ta inda.
Wai sai na sai ki ga mai A sai na gani, na gani.
Duk inda 'yata ta tafi nan zan bi ta Alhaji.
Wato kike daure mata gindi kenan ko? Ashe kike daure mata gindi da ana tara min katti cikin gida. Haka kwaso mu wannan abun kunya. A kun samu ɗaya ciki wai kice baiwa wallahi baiwa.
To wallahi Alhaji, in dai har ka tsaya kan bakanka.
Eh.
Na sai ka sa an kama wannan yaron. Na rantse da Allah sai na fasa ma kwai. Wanda idan an soya maka shi ma wallahi ba zai ciwu a gare ka ba.
Kwai?
Ƙwarai kuwa.
Ai wallahi duk kwan duniya da idan zaki fasa shi wallahi ban wallahi hankali na bai tashi. A fasa shi, a fasa kwan. Wannan yaro sai an kama shi. Kama shi wallahi sai an kama shi. Da shi har dangin su wallahi sai an kama su.
Kada ka manta Alhaji, alƙawarin Ubangiji baya tashi. Duk abin da ka san ka aikata sai an yi maka shi.
Naji haka ne.
Kada ka manta lokacin da nake budurwa sai da ka bar aka cire min ciki so uku kafin ka aure ni. Shine yanzu dan an yi wa ‘yarka sai ka dinga wata da jijiyoyin wuya?
To na asirin zaki man kenan?
Kwarai kuwa. Dama na samu labarin ma a wajen aikinka neman matanka ya sa aka kore ka.
To ai Allah ya ce duk wanda ya rufa ma wani asiri Allah zai rufa mai asiri.
Ai kai baka rufa wa kanka asiri ba. Shi yasa bai yiwuwa a rufa maka asiri. Shi yasa ka sake shi ya tafi yasa.
Ai da ba kama shi ba.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, Gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar 'yan mata ce in ji Alu mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Alu Sanusi mai waƙa na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa studio na zamani.